Dambarwa dai ta sake kunno kai a jiya Talata kan rikicin masarautun Kano bayan da wasu mabambantan kotuna guda biyu suka sake bayar da umarni daban-daban baya da umarnin farko da Babbar Kotun Tarayya ta bayar. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin fitar da Sarki Muhammadu Sanusi na II daga fadar Ƙofar Kudu. Kotun ta kuma umarci 'yan sanda da su tabbatar da duk wani haƙƙi da alfarma da ya kamata a bai wa Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Alƙalin kotun, Mai Shari'a S.A. Amobeda, wanda ya bayar da wannan umarni na wucin gadi, ya bayyana cewa an yi wannan umarni ne domin tabbatar da adalci da kuma wanzar da zaman lafiya a jihar Kano, inda tuni aka ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 4 ga watan Yuni domin sake sauraron ta. A ɗaya gefen kuma kotu ta hana 'yan sanda, sojoji fitar da Sanusi daga fadar ta Ƙofar Kudu. Tuni dai Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu ta Babbar Kotun Kano da ke zamanta a kan titin Miller Road ta hana 'yan sanda da jami'an SSS da sojoji daga korar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na II daga fada. Sarkin ya shigar da ƙara ne tare da masu naɗin Sarkin Kano huɗu: Madakin Kano Yusuf Nabahani, Makaman Kano Ibrahim Sarki Abdullahi, Sarkin Bai Mansur Adnan da Sarkin Dawaki Mai Tuta Bello Tuta. Da take tabbatar da umarnin, Mai Shari'a Aliyu ta kuma ja kunnen jami'an tsaro daga kamawa ko kuma musgunawa Sarki Sanusi na II. Wannan dai na zuwa ne bayan dambarwar ruhe masarautun jihar Kano da Majalisar Dokokin Jihar ta yi a makon da ya wuce. Ruhe masarautun tare da sarakunansu ya haifar da ruɗani da cece-kuce a jihar, inda wasu ke ganin matakin gwamnatin jihar ya saɓawa doka. A gefe guda kuwa wasu magoya bayan Sarki Aminu Ado Bayero sun gudanar da zanga-zanga a ranar Lahadi a kan titi zuwa gidan gwamnati. Zanga-zangar na zuwa ne bayan da tuɓaɓɓen sarkin ya isa jihar a ranar Alhamis tare da sauka a ƙaramar fadar Nasarawa, tare da neman a yi masa adalci kan tsige shi daga Sarkin Kano. Alƙalin ta ɗage ƙarar zuwa ranar 13 ga watan Yuni, 2024 don ci gaba da sauraron ƙarar. Sai dai kuma kafin ta tashi daga zaman kotun, Mai Shari'a Aliyu ta bayar da umarnin korar Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero daga ƙaramar fadar Nasarawa a ranar Litinin.